Wata tambayar ma tana min nauyi in faɗe ta. Allah, wata tambayar. Amma tun da ilimi ne, wai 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 akwai matan da suke zuwa, a'udhu billah, a je a yi musu wata dabara a tsuke gaban su wai. Kuma sai sun yi zigid. Wani ya tambaya, malam, menene hukuncin mata masu sa sarƙa a ƙafa? Ta ce, o'o, wata sabuwa. Wata tambayar ma tana min nauyi in faɗe ta. Allah, wata tambayar. Amma tun da ilimi ne, wai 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 akwai matan da suke zuwa, a'udhu billah, a je a yi musu wata dabara a tsuke gaban su wai. Kuma sai sun yi zigidar a gumme musu ko da mace ce. Ta ce, ah, duniya ina za ki tafi da mu ne? Kuma cikin musulmi ake samun wannan? Ya ce ƙwarai ko. Na ce to ai kallon tsiraici haramun ne. Kuma yin wannan abun aika-aika ne, shedanci ne, sabo ne. Kuma Allah ya riga ga mana shedan fa, inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Suratul Fatir aya ta 6. Saboda haka wannan ba aikin kirki ba ne. Amma dangane da mai tambayar sa sarƙa a ƙafa, eh to wasu al'adu suna yi. Amma binciken da ya zo mana daga baya-bayan nan, mata 'yan maɗigo suke yi. Ya, lesbians suka ce sanya ainihin sarƙa a ƙafa has been perpetuated and perpetrated by the lesbians. Sun haka ko da abu kayan ado ne, in dai akwai wasu mutane, jinsin mutane rubabbu, aikinsa ne ka bar shi. Saboda kar a danganta ka da mutanen banza. A kiyaye. Amma maganar huda hanci, eh to ni tasowa ta a ƙasar Hausa ba na iya tuna in a ƙasar matan Hausa suna wannan. Amma idan ka je ƙasar iyayenmu, danginmu, misali bare-bare suna yi. Wannan al'ada ce kuma ba laifi ba ne. Al'adan mutane na mata na adonsu ba ka cewa laifi, ba kuma za ka canza halittar Allah ba ne. Amma akwai inda suke ba sa yi. To abinda mutane ba sa yi kar ma ka yi shi. Yanzu kamar barin suma rikicip. Kaga wata al'umma idan ka je sai mutuncin ka ya zube. Ko? Yanzu na liman zai zo ya ɗaura zani ya hau membari da zani. Wani baya kallon huɗu ba, zani yake kallo, yana mamaki liman da zani ne kawai. To amma akwai ƙasar ne na je na yi sallah a bayan liman a birnin Dhaka a Bangladesh, ya hau membari kuma da zani. Al'adar su ce. Da haka malamai ke cewa adatul baladi kas sunna. Wai al'adar mutane a ƙasarsu in mai kyau ce to kamar sunna ce. Yace dararun yuzalu wa adatun qad uhkimat wa kadha al mashaqqa tajlibu at-taysira wa shakku la tarfa mutayaqqana wa akhlis an-niyya in qasadta umura. Wato al'ada, convention na mutane, in mai kyau ce ana aiki da ita. Yanzu misali ɗaurin aure muna kawo goro, sai ka ce a baka ayan goro, ai ba za ka samu. To kuma laifin al'adar mu ce. Al'ada idan ba ta fita daga wato karantarwar addini ba, ana da haka maganan wannan huda hanci da wasu mata kan yi al'adunsu misali, ba koyi suke da mutanen Indiya ba, la, al'ada ce. In mai kyau ce mai kyau, mara kyau a batta. Wallahu alam, je ga aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير.
Wannan Ita ce aya mai lamba 19 daidai a cikin wannan sura mai lamba 5, Suratu Al-Ma'ida. Allah ta'ala ya ce, ya ahlal kitabi, ya ku mazuwa littafi, ma'ana ya ku waɗanda aka baiwa littafi, qad ja'akum rasuluna, lallai tabbas manzonmu Annabi Muhammad ya zo gare ku, yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul, yana muku bayani daki-daki dangane da aƙida da shari'a da bin Allah, ala fatra, bayan tsawon lokaci na yankewar manzanci, shine fatara, yankewa. Shi yasa ba wace in yaci wannan fama da fatara, ma'ana yankewar abun hannu, shine wannan fatara.